Kunnanka. Mita 90.1 a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa Rediyo. Tashar Hausa ta farko a Najeriya da ta ta'allaka wajen kawo muku labarai da ɗumi su, tattaunawa akan muhimman batutuwa, haɗi da labaran wasanni na gida da ma ƙasashen waje. Tashar da ke tunƙaho da miliyoyin masu saurare a kowace rana, tare da mutane 662,081 da ke bibiyar shafinmu na dandalin sada zumunta da muhawara na Facebook, wanda ya sanya mu a matsayi na biyu na mafi yawan mabiya a jadawalin gidajen rediyo guda 540 a faɗin ƙasar nan. Kasance cikin sanin abubuwan da ke faruwa a sassan duniya daban-daban ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo www.arewaradio.com. Kuna kuma iya sauraron mu tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1. Arewa Radio mai tafiya daidai da zamani.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To za ji cewar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta bayyana Asiwaju Bola Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban tarayyar Najeriya. Jami'an 'yan sanda sun cafke shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Doguwa a nan Kano. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta ayyana kujerun wasu sanatoci da zaɓen da aka yi a can Sokoto a matsayin wanda bai kammala ba. Da ƙetare, ƙasar Sin ta zargi Amurka da ƙulla wata maƙarƙashiya kan daina yin amfani da shafin nan na TikTok. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take 1 ga watan Maris na shekara 2023 miladiya. Kanun labara ka saurara, yanzu kuwa su cikakkun su bi da bi tare da ni Abdulmumin Abakar Tsanyawa da kuma abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin zababben shugaban tarayyar ƙasar nan. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu shine ya bayyana sakamakon zaɓen na ƙarfe 4 da mintuna 10 na asibahin wannan rana. Ya bayyana cewa Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 8,794,726, a yayin da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'a miliyan 6,984,520, sai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi, wanda ya zo na uku a zaɓen da ƙuri'a miliyan 6,101,533. Shi kuwa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP, wanda ya zo na huɗu a zaɓen, ya tashi da ƙuri'a miliyan 1,496,687. Shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa ya ce yawan ƙuri'un da aka kaɗa sun kai miliyan 24,966,218, sannan kuma waɗanda aka soke sun kai 939,278.
To nan kuma a jiya ne jam'iyyar NNPP ta bi sahun jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour wajen yin kira ga hukumar zaɓe ta ƙasa da soke zaɓen shugaban ƙasa da aka rana 25 ga watan da muke ciki. Jam'iyyar ta NNPP ta yi zarge-zarge daban-daban akan hukumar zaɓen ta ƙasa dangane da yadda aka gudanar da zaɓen. Kazalika ta ba da misali da yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya nuna jam'iyyar da ya dangwala ma ƙuri'a a matsayin wani salo na neman ƙuri'a a ranar zaɓe. Mataimakin ɗan takarar shugaban jam'iyyar PDP Ifeanyi Okowa da takwaransa na jam'iyyar Labour Datti Baba Ahmad sun buƙaci hukumar zaɓen ta ƙasa ta soke zaɓen baki ɗayansa.
A wani ɓangaren kuma, zababben shugaban kasa Asiwaju Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun yi gaggawar ɗaukar mataki kan jam'iyyu na hamayya da suka hada da jam'iyyar Labour da kuma PDP domin ganin kotu ta hana yunkurin su na ganin an soke sakamakon zaɓen shugaban kasa.
Sun shigar da ƙarar ne a gaban wata babbar kotun tarayya da ke nan Kano a jiya. A cikin kunshin ƙarar, Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun buƙaci kotu da ta dakatar da yunkurin da jam'iyyun hamayyar suke yi na ganin an soke zaɓen a jiya. Sun bayyana cewa jam'iyyun ko kuma wasu mutane ba su da hurumin hana fadar faɗar sakamakon zaɓe da aka tattara da rumfunan zaɓe daban-daban na ƙasar nan.
To a duk cikin labaran na barka da su ba, jiya ne gwamnatin tarayya ta ja kunnen tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo kan zargin da ya na cewar an murɗe zaɓen shekarar 2023, iya ta zarge shi da yunkurin tada zaune tsaye a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da al'adu na ƙasa, Alhaji Lai Muhammad, wanda ya wannan gargaɗi, ya ce abin da tsohon shugaban ƙasar ya tsara wani salo ne kawai na haifar da rutsani a tsakanin jama'ar ƙasa. Idan za a tuna wa, ranar Litinin ne Obasanjo ya kira da dakatar da bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, biyo bayan zargin kurakuran da ya ce an tafka lokacin da ake gudanar da zaɓen na shugaban ƙasa.
A jiya ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su kwantar da hankalinsu domin ganin an kammala aikin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar nan cikin kwanciyar hankali da lumana. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ya yi kira ga dukkanin jagororin 'yan siyasa da magoya bayan su da su tabbatar da samun zaman lafiya a ƙasar nan. Ya kuma yi kira gare su da su guji yin yaɗa labaran ƙarya ko kuma na tada zaune tsaye da ka iya kawo cikas ga harkokin zaɓe da kuma zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya.
To daga Abuja bara mu dawo nan gida Kanon Dabo, inda rahotanni ke bayyana cewa jami'an 'yan sanda a nan Kano sun kama shugaban masu rinjaye a zauren majalisar wakilai ta ƙasa, Alhassan Ado Doguwa. Majiyar ta bayyana cewa an kama Alhassan Ado Doguwa ne bisa zarginsa da hannu kan kisan wasu mutane da kuma ƙone ofishin jam'iyyar NNPP a zaɓen da aka gudanar na ranar Asabar ɗin da ta gabata. Jami'an 'yan sanda sun tabbatar da cewa kimanin mutane uku ne aka halaka a lokacin da aka cinna wa ofishin jam'iyyar ta NNPP na ƙaramar hukumar Tudun Wada wuta. Wata majiya daga 'yan sanda ta faɗa wa jaridar Daily Trust cewa an kama Alhassan Ado Doguwa ne a filin sauka ya tashin jiragen sama na Malam Aminu Kano. Sai dai dukkanin kiran da Arewa Rediyo ta kakakin da 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, domin jin ta ɓangaren da har yanzu hakan namu bai cimma ruwa ba.
A hannu guda kuwa, rahotanni na bayyana cewa a can jihar Sokoto, takarar da aka na waɗansu kujerun sanatoci guda uku an ayyana sa waɗansu a matsayin waɗanda ba a kammala ba, biyo bayan waɗansu matsalolin da aka fuskanta da suka haɗa da sokewa da aka yi da kuma samun aringizon ƙuri'u da dai sauran abubuwa da aka samu na tarzoma, a cewar baturen zaɓe Farfesa Shehu Gombe, inda ya bayyana cewa an ayyana zaɓen da aka yi a matsayin wanda ba a kammala ba sakamakon yadda aka samu matsaloli na tada hatsaniya da kuma yadda aka samu yin aringizon ƙuri'u a waɗansu ƙananan hukumomi guda bakwai a jihar Sokoto. A yankin Sokoto ta Arewa, an ayyana cewa an samu aringizon ƙuri'a, inda kuma aka samu yadda aka kaɗa ƙuri'a da kuma tada tarzoma, kamar yadda baturen zaɓe Farfesa Ibrahim ya bayyana, inda ya bayyana cewa an soke zaɓen ne biyo bayan yadda aka samu mutane guda 121,010 da suka yi rajista na kaɗa ƙuri'a, amma kuma aka samu fiye da haka matsayin waɗanda suka kaɗa ƙuri'a, inda kuma aka bayyana shaka al'amarin yake a Sokoto ta Gabas.
Ta wani ɓangaren kuma, alƙalin wata babbar kotun majistare da ke Bauchi ya ba da umarnin tsare mawallafin wata jarida mai binciken kwakwafi ta Wikki Times mai suna Haruna Muhammad a gidan gyaran hali saboda zarginsa da ɓata sunan gwamnan jihar Bala Muhammad. Jami'an 'yan sanda ne suka gurfanar da shi gaban kotu bisa zarginsa da ɗaukar hayar wasu mata domin yin kalaman tunzura jama'a waɗanda za su haddasa tashin zaune tsaye a jihar. Kazalika, jami'an 'yan sanda sun zarge shi da cin zarafin gwamnan jihar. A lokacin da aka fara zaman kotun ajiye, wanda ake ƙara ya musu dukkanin tuhumar da ake masa. Daga nan ne mai shari'a Ahmad Musa ya ɗage zaman kotun zuwa yau domin sauran buƙatar ba da shi beli.
Wasu 'yan bindiga sun halaka wani basarakin gargajiya na garin Umwezekwa mai suna Ezewa a lokacin da suka kai farmaki gidansa da ke karamar hukumar Ezza ta Arewa a jihar Ebonyi. Har zuwa rasuwarsa a daren ranar Litinin, Ewa shine shugaban majalisar sarakunan gargajiya ta Ezza ta Arewa a jihar. Gwamnan jihar Dave Umahi, wanda ya tabbatar da faruwar al'amarin a ranar Talata, ya kirarin cewa kisan da aka yi wa sarkin na da alaƙa da siyasa. Daga nan sai umarci jami'an tsaro da su tabbatar sun gano waɗanda suka aikata ta'asar.
To ƙarfe 6 da mintuna 8 a Tudun Wada da Doguwa da ke kudancin jihar Kano. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana.
Labaran Barka da Asuba ake sha kai tsaye daga dan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallon labaran nan ta da yin sharhi kan su a dandalin Facebook kan Arewa Rediyo 93.1, ko ma ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp kan lambar waya 09087126715. Ta za ku iya leƙawa adireshin mu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa. Da ƙetare, ƙasar Sin ta zargi Amurka da shirya wata maƙarƙashiya bayan da aka umarci ma'aikatan gwamnati da su cire manhajar bidiyo ta TikTok daga wayoyin da gwamnati ke amfani da su. A ranar Litinin ne fadar White House ta baiwa hukumomin gwamnati wa'adin kwanaki 30 domin tabbatar da cewa ma'aikatan ƙasar sun cire manhajar ta TikTok. Umarnin da ya biyo bayan irin wani yunkuri na ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Canada a cikin 'yan makonnin da suka gabata da ƙoƙarin da suke na kare sirrin ƙasashen su. An zargi kamfanin na TikTok da yin amfani da shi wajen ba da wasu bayanan sirri ga ƙasar Sin, sai dai kuma kamfanin ya musanta wannan zargi, yana mai cewar ayyukansu ba su da wani bambanci da sauran na kamfanonin sadarwa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Dillalai mai sun buƙaci cewa mafi akasarin rumbunan ajiyar mai sun daina lodin man fetur saboda fargabar da aka shiga game da sakamakon babban zaɓen ƙasar nan da aka yi. Sakataren ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta a Najeriya reshen Abuja da Suleja, Muhammad Shu'aibu ne ya tabbatar manema labarai da hakan a ranar Talata. Shu'aibu ya bayyana cewa sun ɗauke mafi akasarin man da ke birnin Iko da wasu wurare tun kafin zaɓe.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ta ɓangaren na wasanni, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles Kelechi yana cewa ya samu damar zira ƙwallo ga kungiyarsa ta Leicester a yayin karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Blackburn Rovers a gasar Championship, duk da cewar nasarar da ƙungiyar ta samu da 2-1 bata ba ta damar abin da take so ta cimmawa ba. Hakan dai ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Black Ferns ta samu ci gaba fiye da ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. Tuma saro ga baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran Barka da su ba su dai. Kafin mai sallama, ga jerin kanunsu. An ji cewar hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana Asiwaju Bola Tinubu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban tarayyar Najeriya. Jami'an 'yan sanda sun cafke shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa a nan Kano. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta ta ayyana zaɓen sanatoci uku a can jihar Sokoto a matsayin wanda bai kammala ba. Da ƙetare kuwa, ƙasar Sin ta zargi Amurka da ƙulla wata maƙarƙashiya kan hana yin amfani da shafin nan na TikTok. To karin maganar mu a yau na cewa da mai kama ake yin kota. Da mai kama ake yin kota, kar maganar kenan wannan rana ta Laraba. Daga ita sai Alhamis. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, ko Lawale Omoni shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.